La'ananniyar taska. Zatonku cewa dukiya shine komai da komai? Da yawa mutane suna zaton cewa dukiya shine komai da komai a cikin rayuwa. Ko shakka babu, dukiya yana daga cikin abubuwa muhimmi wanda yake taka rawan gani cikin rayuwar ɗan adam. Amma sai dai hanzari ba gudu ba. Da yawa mutane suna zaton cewa in baka da dukiya ka rasa komai a rayuwa, sai dai ba haka ba ne. Ko shakka babu, dukiya abu ne muhimmi dangane da rayuwar mu baki ɗaya. A wannan bidiyo insha Allahu zan ja hankalinku game da ƙissar wani bawan Allah wanda ya haɗu da la'ananniyar taska a wato ainihin rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana game da abin da ya shafi sha'anin dukiya, wanda yake cewa almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Kuɗi da kuma 'ya'ya su ne adon rayuwar duniya. Wanda ita duniyar da kuke ganin ta, duk da Allah ya faɗa gaskiya ne cewa kuɗi ita ce adon rayuwar duniya da 'ya'ya, haka nan ma in ka koma wani aya zaka ji Allah yake cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwamati, sai ce wal an'ami wal haraf zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ya ce lalle an ƙawata wa mutane san mata da 'ya'ya da kuɗaɗe. Wannan kuɗi da kuke gani wato ƙawa ce, amma sai dai ba ita ce mafi muhimmanci ba. Tana daga cikin muhimmin abu a rayuwar ɗan adam, amma sai dai ba ita ce mafi muhimmanci ba. A wurare da yawa za ku ji Allah ya kira ta ma da fitina. Ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Lallai dukiya da 'ya'yaye fitina ne. A ƙarƙashin wannan bidiyon akwai wani ƙissan bawan Allah wanda ya waye gari bai da arziki. Yana ta zargin kansa, me yasa shi bai da arziki sauran mutane suna da shi? Me yasa shi bai da arziki alhali sauran mutane suna cikin walwala, suna cikin arziki? Menene dalili? Dalilin haka ne ya bazama ya harba cikin duniya domin ya nemi arziki ta kowane irin hali. Wannan bawan Allah yayin da ya tafi ya nufi wani gari cikin dauji, ya ratsa sai ya tadda wata bukka. Yana zuwa da ya ga wannan bukkar sai wato ya ainihin yi ɗaga murya ya kira ya ce waye a wannan wuri? Sai ya ji wata sauti ya same shi, ɗagaggiyar sauti na mutum yana cewa duk wanda yake wajen nan ya shigo, duk wanda yake wajen nan ya shigo. Sai ya shiga sai ya tadda wani dattijo zaune baya iya motsawa bare ma ya tashi. Sai wannan bawan Allah tsohon sai yake ce maka me ya zo da kai nan wajen? Tsohon yake ce masa me ya zo da kai wajen nan bawan Allah? Sai ya ce abin da ya kawo ni wajen nan, na wayi gari na ga da yawa mutane suna da arziki, amma na wayi gari na ga kamar ni kaɗai ne ba a so ba ni da arziki, yasa na fito domin in nemi arziki. Buɗan bakin wannan tsohon sai ya ce a tunaninka arzikin nan shine komai? Sai wannan matashi sai yake ce ma wannan dattijo, to me yake zaune da kai a nan wajen da baka iya tashi baka motsawa? Sai ce haka nake zaune a nan tsawon lokaci, labari na yana da tsayi, sai dai ɗana da yake zuwa yake kawo min abin da zan ci. Sai ce me yasa yaron naka bai ɗauke ka ya mai da kai inda yake ba? Sai ce labari ne mai tsawo. Sai ce masa amma yanzu kai ka taho neman dukiya ne? Sai ce masa eh, na taho neman dukiya ne. Sai ce ni zan iya nuna maka inda zaka samu dukiya, amma inda son samu ne ka tsaya in baka labari na. Sai cikin sauri matashin nan sai ce a'a, nuna min da inda dukiya take Kafin ka ban labarin, in na dawo ka ban labarin. Sai ce, to ina da labarin wata taska a cikin wani guri wanda da wuya mutum ya shige ta ba tare da ya samu matsala ba, kuma akwai dukiya sosai a wajen. In za ka iya in gaya maka. Sai ce, gaya min zan je. Sai ya gaya mashi wajen nan, sai ya tafi. Yana zuwa sai ya tadda wato ainihin ƙofa a wajen. Da ya tadda ƙofa a wajen da kuma wato ainihin tsani, sai ya tattaka ya sauka ciki, sai ya tadda ƙofa rufe. Sai ƙoƙarin ya buɗe ƙofar, ƙofa sai ya ƙi buɗuwa a cikin wannan wuri. Sai ya tsaya yana ta tunani, sai ya sake yunƙurin buɗewa karo na biyu, sai ƙofa ya buɗe, sai ya shiga. Yana shiga sai ya ga dukiya iya ganin idonsa, da taskoki na dukiya. Take nan bai yi wata wata ba, sai ya duƙa yana kwasan wannan dukiya, yana kwasan wannan dukiya, yana kwasan wannan dukiya. Sai ya ji ƙofa ta dawo ta rufe da shi a ciki. Sai yunƙurin tashi ya je ya buɗe wannan ƙofa. Yana tashi ya buga, ya ja, ya tura ƙofa, ya ga ta ƙi buɗuwa, ga kuma dukiya tare da shi. Ya yi tura, ya yi iyayensa, ƙofa bai buɗe ba. Nan ya zauna ya dinga kuka tsawon lokaci, ga duhu, baya ganin komai, yana kuka. Karon farko sai ya fara jin yunwa, babu abinci sai dukiya. Karo na biyu sai ya fara jin ƙishi, babu ruwa sai dukiya. Can ya ɗauki tsawon lokaci baya iya gane dare, baya iya gane rana, bai ma san adadin lokacin da ya ɗauka a wannan wajen ba. Sai can sai ya ji wani sauti ya wato ainihin zo masa cewa, ba ka ce dukiya shine komai ba? To ga dukiyan nan ka ci. Sai ce don Allah yana so a buɗe mashi wannan ƙofar ya fita. Yanzu a yanzu yana ganin babu wata ni'ima mafi girma sama da buɗe wannan ƙofar. Dukiyar ba ita ce ni'ima mafi girma ba, ni'ima mafi girma ita ce a buɗe mashi wannan ƙofar. Can ya ɗauki tsawon lokaci mai tsawo, yunwa ya ci galabansa da ƙishin ruwa, ga dukiya kuma babu yadda za a yi da ita. A tunaninsa yana ganin kamar dukiya ita ce komai, ashe ba ita ce komai ba. Lalle Allah yana faɗi a cikin Alkur'ani na cewa, in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ƙididdige ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, ba za ku iya ƙididdige ta ba. A daidai wannan lokaci, sai bayan ya ɗauki tsawon lokaci a wannan yanayi, sai ya ji ƙofa ta buɗe da kanta. Fagagab ya tashi a guje da dukiyar da ke hannunsa, ya nufa ƙofar ya fita. Fitowar da zai sai ga idon shi ya makance, baya gani. Yanzu babu abin da ya fi buƙata sama da Allah ya buɗe masa ido, ba kuma dukiya yake buƙata ba. Ashe wannan ma babban ni'ima ce. Daga nan ya rasa inda zai je, ya rasa wani hanya zai bi. Sai tana tafiya, yana tafiya, baya ganin gabansa, sai hango, sai ya ji sautin wani yana cewa, bawan Allah, ina zuwa? Sai ya ƙara ƙanƙame dukiyar, ya ƙanƙame dukiyar. Bayan ya ƙanƙame dukiyar, a wato ainihin sai yake ce masa, ina neman wani guri ne wanda wani ɗan dattijo yake zaune. Ya ce, za ka iya wato ainihin siffanta min wajen in kai ka wajen? Sai ya ce eh. Sai ya ɗauke shi ya kai shi wajen. A tare da wajen akwai bishiyoyi guda biyu da kuma rijiya. Sai ya zo yana cewa, ya shek, na dawo, na dawo, ya kai dattijo, na dawo, na dawo. Sai ya ji shiru. Sai ya ce, ai babu kowa a wajen nan. Shi wanda ya kawo shi yake faɗa. Ya ce, a garin ya babu kowa a wajen nan bayan mutumin da na bashi ba iya motsawa, ba iya tashi? Akwai abin mamaki. Ya ce, je ka dai ka dudduba baya ko za ka gan shi. Mutumin ne ya tafi kamar ba zai dawo ba, har ya yi zaton ma mutumin ya gudu ne. Sai can gashi ya dawo. Ya ce, na je ban ga kowa ba, sai wani mutum da ke tambayan shi ke cewa ga labari kaman haka. Sai ke cewa wato wani dattijo ne wanda yake shi wannan dattijon da ka zo ka same shi a wannan guri, ga yanayi yadda labarin ya zo. Aka ce shi wannan dattijo ya kasance yana yawan ma mutane ayyuka na sihiri da abubuwa na ban mamaki, suna ba shi kuɗi. A tunaninsa cewa dukiya ita ce komai a rayuwa.
Sai aka waye gari wannan dattijo Allah ya jarabce shi da mugun rashin lafiya da har kake ganin shi a wannan yanayi baya iya tashi, baya iya motsawa. Ya kashe duk dukiyar da ya tara amma bai samu masa lafiya ba, sai da aka waye gari yana watsar da dukiyar yana cewa baya so, lafiya yake so. Lalle lafiya yana daga cikin mafi muhimmancin abubuwa mafi ni'ima. Mutanen da suke tunanin cewa dukiya ita ce komai, to lalle su san cewa dukiya ba ita ce komai ba. Ni'imar da Allah ya maka na gani da ji da shakan iska da kake ba ƙaramar ni'ima ba ce, domin akwai wasu da yawa wanda suka rasa wannan ni'imar da kake da shi. Yasa a kowane irin yanayi ka samu kanka ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata a wato ainihin wani bayani na wani sarki da ya samu wani malami yake cewa yi min nasiha, sai yake cewa sarki, me kake tsammanin yau da Allah zai riƙe fitsarinka a ce ba za ka yi fitsari ba sai ka ba da mulkinka da duk abin da ka mallaka, za ka bayar ko ba za ka bayar ba? Sai ce zan bayar da gudu ma kuwa. Sai ce kaga fitan fitsari ya fi mulkin da kake da shi da duk abin da ka tara daraja da kuma ni'imar ta duk ya fi ta girma. Me kake tsammanin cewa, ya sake ce masa, me kake tsammanin cewa idan duk an tara maka duk dukiyar da kake da shi a hana ka ruwa, da me kake tunanin zaka ba da fansa a baka wannan ruwan? Sai ce da mulkin shi. Ya ce kaga yanzu makwalwar ruwa guda ɗaya ya fi mulkin ka girma da kuma ni'imar ta ya fi mulkin ka daraja. Wannan yana daga cikin ahammun ni'am wanda yake mutum ya kamata ya riƙa lura da shi, ya kuma canza tunaninsa da cewa dukiya ita ce komai. Ko shakka babu dukiya ado ne, amma sai dai akwai ni'imomin da suka fi ta yalwa da girma. Sai dai a koda yaushe yana da kyau mu kanmu karatun ta natsu, mu gane cewa lalle da abin da Allah ya mana shi ko mun kankantansa Allah ya ban mu a kansa, mu riƙe shi hannu biyu, mu kuma gode masa akan abin da ya mana, kamar yadda ya faɗa cikin Alkur'ani, wa idh ta'azzana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Lalle Ubangijinka ya yi shela cewa idan kun gode min zan ƙara muku, in kuka kafirce min kuka min butulci lalle azaba ta tana da tsanani. Ɗan uwa, a nan zan tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki. Ku ci gaba da bibiyan wannan shafi namu Asadul Islam TV. Idan ya zamanto cewa wannan shine farkon zuwanka wannan shafin, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu yawa masu ƙayatarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.